1443, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Bulugul Maram. Muna nan cikin Kitabul Buyu. Yau za mu tashi a kan babin da yake magana a kan ruksa fil araya wa bai'il usul wa thimar. Ko na'am.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد، قال المؤلف رحمه الله: باب الرخصة في العرايا وبيع الأصول في الثمار. عن زيد بن ثابت رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رخص في العرايا أن تباع بكرسها كيلا، متفق عليه. ولمسلم: رخص في العارية يأكلها أهل البيت بكرسها تمرا يأكلونها رطبا. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رخص في بيع العرايا بكرسها من التمر فيما دون خمسة أوسق أو في خمسة أوسق، متفق عليه. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيع الثمار حتى يغدو صلاحها. نهى البائع والمبتاع، متفق عليه. وفي رواية: وكان إذا سئل عن صلاحها قال: حتى تذهب عاهتها. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع الثمار حتى تزهى. قيل: وما زهوها؟ قال: تخضر وتصفر، متفق عليه. واللفظ للبخاري.
باب الرخصة في العرايا وبيع الأصول والثمار. Babin da yake magana akan rangwame, ar-rukhsa shine rangwame da aka yi fil araya, an yi rangwame cikin bai'ul araya wa bai'ul usul, da kuma cinikin asalin abin da kake da shi, wa thimar, da 'ya'yan itatuwa. A babin usulul fiqh akwai abin da ake kira ar-rukhsa wal azima. Na fata gane, ar-rukhsa wal azima. Ita rukhsa da azima gaba ɗayansu suna shiga cikin hukumin wadai, hukuncin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi zuwa ga bayi. Za ka iya samun hukunci ɗaya, azimarsa shine kaza, rukusarsa shine kaza. Na fata gane. Misali yanzu idan muka ɗauki azumi, menene azima ta siyam, azumin watan Ramadan? Shine ka yi azumi ba tare da ka sha ruwa ba. Wannan shine ka yi riko da azima. Ta fata gane. Amma rukusa tasa wacce aka yi shine kamar matafi, sai a ce in gari ya waye za ka yi tafiya kana azumi, ba sai ka yi wannan azumin ba, karama a wata ranar. Kaga wannan shi ake kira ruksa. Ina fata gane. Da hukuncin ga yadda yake, to sai kuma aka shari'a ta zo ta rangwama maka, ya zama ya yi saɓanin asalin hukuncin na shari'a. An gane bambanci tsakanin ruksa wal azima? Na sai kuma bai'ul usul, mutum ya siyar da asalin abun da ya mallaka, sawa'un gida ne ko gona ce ko wani makamancin wani abu ne. Abubuwa suna ta'allake da wannan. Abu na farko, akwai abin da yake mallakar ka ne amma ba za ka sai da shi ba, shari'a ta hana ka sai da wannan abu. Na ba ta gane, kamar yadda malaman fikihu suke ko usul suke cewa al-mashghulu la yushaggal. Har a larabci ma za ka ji ɗaliban larabci suna magana a irin wannan.
Ka je makarantar larabci, musamman irin rijistirori ko kaza, ka zo kan mutum magana yana sayin ko yana kaza ko yana waye, zai ki kula ka. Amsa da zai baka shine al-mashghul la yushaggal. Ba zai yi mutum yana wani abu ya yi abu guda biyu a lokaci guda ba. Ba fata an gane, yana kuka yana dariya. Dole a bari an gama ɗaya sai a yi ɗaya. Ina fata an gane, sai haka al-mashghulu la yushaggal. Misali, yadda za mu da shi wannan kan ƙa'idar shari'a shine, kai ne kake da gida, sai ka ba da jinginar wannan gidan, to baka isa ka sai da shi ba har sai ya dawo hannunka. Da lokacin da ka ba da jinginar gidan, wannan gidan mashgul ne, haka al-mashgul la yushaggal. Ba zai iya yiwa ana jingina kuma ana ciniki a lokaci guda ba, zai iya yiwa ba. Dole sai an dawo da shi sannan za ka iya siyarwa. Saboda haka ashe kenan bai'ul usul, ka sai da asalin gidanka ko gonarka sai idan ya zama tana free, ba a dora ta layin jingina ba. Inda ka dora ta layin jingina, har sai wannan jingina din ya kauce. Sannan yana ta'allaka da wannan, idan ina da gida akwai bishiya a ciki, sai aka zo aka yi cinikin gidan, har da bishiyar aka siya, har da ita aka siya, saboda gaba ɗaya tana da ma'anar gida. Duk abin da yake da ma'anar gida yana da ma'anar na zan siyar maka da wannan gidan, kuma ban ce ban da bishiyar ba, ban ce ban da kaza ba. Saboda haka wannan gaba ɗaya ya kama, in ka siya ka mallaki gida, ba wata magana kuma da za a zo ya maka daga baya sai ai ba a faɗa ba daga farko. Na fata an gane karatu. Misali, mutum ne ya siyar maka gida, ga ya zo zai fara kwanan sama, sai ai shi da ma iya katanga ya siyar maka. Har sai a gaya masa ai da rufin da komai duk yana da ma'anar gida, haka shi ta ma bishiyar tana da ma'anar gida. Saboda haka bai halatta a siyar maka wannan, bai halatta ya siyar ya zo ya ce zai cire bishiya ko makamancin haka. Har yau na ta'allake da shi, kai ne ka je ka sai gonar mutum ko ka sai fulotin mutum, sai daga baya bincike ya tabbatar cewa eriyar wannan gurin da ka sai fulotin gaba ɗaya akan gwal take. Da yanzu kuma za a fara haƙan gwal a karɓi kuɗi. Sai zo ya ce da kai, to yanzu kai ka yi haƙuri, zan haƙe gwal ɗina a wannan gonar da aka ka siya. Kaga ba zai yiwu ba, duk da ka sai gurin, duk abin da yake ta'allake a gurin shi ma ka siye shi. Ina fata an gane. Kuma wannan zai ƙara hukunta maka cewa idan mutum ya sai filinka, sai ya zo ya samu rikaz, tsintuwa ta ajiyar mutanen jahiliya, irin kuɗi da ake zubawa a cikin tukunya a binne, sai ya zo ya tsinta. Da ka wannan gurin ko kuɗin da aka tsinta na ne na wanda ya sai filin ne, na wanda ya siya ne. Kai da ka siyar ba kai a ciki. Sai ya raba biyar, ya ɗauki huɗu, sai ya ba da ɗaya sadaka. Wa fi rikaz khumus. Na fata an gane karatu. Amma idan da ka ce da shi zan siyar maka da gonan nan, amma ban da duk abin da ka tarar a cikinta, to nan kuma shi nasa ne, shi zai zo ya ɗauki abinsa. Da ka samu sai ka kira shi ka ce ka zo ga rikaz an samu a cikin wannan gurin, sai ka ɗauka. Da akan samu area da za a ce mutanen da sun zauna a gurin da yawa, sun yi ajiye-ajiye, sun yi kaza kaza da sauransu. Ina fata an gane. Kaga daidai wannan abun, wanda suke gurin sun san duk ƙasar gurin haka take, musamman ka tafi wajen irin Doguwa, akwai gonakan da gaba ɗaya akwai guzaɗin wannan dutsen mai kyalli a ciki, da haka yawancinsu suke yin kuɗi. Mutum ya je haƙowa kawai za ka yi ka haƙo, ka haƙo, ka tara, sai ka je ga an siye shi kuɗi maƙudai, tun ya yi arziki sosai. To kaga in kana da gona a gurin ka siyar, sai ka ce da shi to amma ban da wannan duwatsun da ake haƙowa. Na fata haka da shi ma in ka zo ka siya zan zo haƙi a gina, in ka yadda ka sai zallar gona, in baka yadda ba ka bar mun a bata. Allah ya sa mu dace. Sai kuma bai'u simar, siyar da 'ya'yan itatuwa. Wannan kuma gashi za mu game da hadisai da za su yi magana. Ya halatta ce da kai gaba ɗaya zan siyar maka da 'ya'yan da wannan dabino yake kan wannan dabino. Wannan ya halatta a cikin shari'a, ko ba haka ba ne? Ina da bishiyar dabino, nawa ka sai 'ya'yan gaba ɗaya? Ina da bishiyar ayaba, nawa ka sai 'ya'yan gaba ɗaya? Ina da bishiyar mangwaro, nawa ka sai 'ya'yan kan mangwaron nan gaba ɗaya? Kawai sharaɗin da shari'a ta sanya, sai ya bura.
Ma'ana ya kai matakin da ake tsammanin zai iya tsallakewa. Ko ina da yabanya ta dawa, nawa ka sai gonar dawa nan tawa gaba ɗaya? Yanzu yaushe ya kamata a sai dawa a gona? Na yaushe ne ake tsammanin cewa dawa za ta kai? Eh, in ta fidda kai, amma shi taɓa noma ba ka shi yasa za mu samu a ce wanda ya yi abu ya ba mu amsa sai mu ji yadda.
Lokacin da ta nuna kafin ta.
Na?
Lokacin da ta nuna amma kafin ta gama.
Lokacin da ta ya to yaushe ne nunar nata? Yaushe ne nunar tata? Yaushe ne nunar tata? Ko iya gyaran tantar da kake musu kan yaushe ne nunar tata? Eh?
Lokacin da ta kosa.
Ta kosa. In ta kosa kuma ai ta yi mana. In dai aka ce ta kosa, ai ta yi. To kai ba ka son yi maka sai ba shi ne babban matsala ta magana kamar za ta ƙarfi ba. Majority ne idan dawa ta fitar da kai, ana sa ran insha Allah za ta kai. To ita dama yawanci matsalar ta kafin ta fitar da kai. Kaga idan ka sai dawa da ba ta fitar da kai ba, kamar ya zama bai'ul majhul ne, ka sai abin da ba a sani ba, ka sai abin da babu. Amma ana sa ran ta fitar da kai, a nan kai da kanka mai siyan za ka ga kai masha Allah manya-manyan kai ne, zan sami 'ya'ya da yawa. A ƙanana ƙanana ta yi, saboda haka 'ya'yan da ba zan same su da yawa ba. Kai ma za ka san ya za ka auna ka siya, ya za ka yi kaza, ya za ka yi da sauransu. Na fata an gane. To Allah ya sa mu dace. Hadisi na farko: عن زيد بن ثابت رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رخص في العرايا أن تباع بخرصها كيلا، متفق عليه. ولمسلم: ورخصت العرايا يأخذها أهل البيت بخرصها تمرا يأكلونها رطبا. Wannan hadisin na Zaid bin Sabit radiyallahu ta'ala anhu yake cewa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, rakasa fil araya, ya yi rangwame a cikin bai'ul araya, cinikin araya, an tuba, cewa za ka iya siyar da ita, bi karasiha, ta hanyar kirdado, kailan, da kuma wani dabino da yake aunanni. Muttafaqun alai, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Wani Muslim, Imam Muslim ya ƙara yiwuwar waya yake cewa rakasatil araya, Annabi ya yi rangwame a cikin cinikin araya, ya kuduha ahlul bait, wani gida su siya, bi karasiha, ta hanyar kirdadan ta, tamran, su sai dabino, ya kuluna ruqaban, sai su rinka cin wannan dabinan ɗanye. Ku kalli wannan hadisin da kyau. Za mu tuno da bai'ul muzabana da muka karanta a baya, kuma aka ce haramun ne. Ya yake? Shine ka sai dabino wanda yake kan bishiya da kuma dabino busasshe. Wani ba shine misalin bai'ul muzabana ba, kuma haram ne. Dabino yana kan bishiya, ga wani busasshe a ƙasa, sai ka sai wannan da wannan. Wannan an san awunsa, wancan kuma ba a san awunsa ba. To wani lokaci ya zo a garin Madina da yawa babu kuɗi a hannun mutane. Ko in ce kafin mu je, me ya kamata a yi a can? Shine ka sai da busasshen dabinanka, sai ka sai wancan ɗanyen da kake son ci. Na fatan gane. To an samu wani lokaci da ba kuɗi a hannun mutane wanda za su iya siyar da wannan busasshen dabinan su sai ɗanye, sai ka wahala ko ka daɗe baka samu wanda zai zo ya siya ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi musu rangwame, ya ce yanzu za a halatta muku, ya halatta a yi bai'ul araya, ka yi sai ɗanyen dabino da busasshe. Na fata gane, ka sai ɗanyen dabino da busasshe, amma da sharaɗin ci za ka yi a gidanka. Wanda zai siya ya siyar, ba za a halatta masa wannan cinikin ba. Shine a ƙarshen hadisi aka ce ya aquluna ha ruqaban, Sai su rinka cin sa ɗanye. So su dabino shine abincinsu. A ce kullum busasshen dabino za ka yi ta ci, sai a samu matsala, sai ka gaji. Kana son ɗauwa'awa, yau ka samu wannan kala, yau ka samu wannan kala, gashi kuma ba ka da kuɗin da za ka siyo wancan kala, kai kuma na gonar ka bai zo ba, ga duk na jama'a ya zo. To shi sai shari'a ta yi rangwame, ya halatta ka sai wancan ɗanyen da yake kan bishiya da wani busasshe wanda ka san awunsa. Shi wancan sai a samu masana su yi kirdadansa cewa dabinon da yake kan bishiyar nan gaba ɗayansa zai iya kaiwa buhu 2. To sai a yi ciniki, sai ka siya, ni kuma zan baka busasshe kaza, kai ma za ka bani wannan kaza, sai a siya a haka, sai su je su ci gaba da ci a gidansu. Wa aka ce a yi wa wanda zai ci, saboda a rangwama masa, a sauƙaƙa masa. Sai yasa wasu daga cikin malamai kamar Imam Malik yake ganin cewa wannan cinikin ya zarce har a cikin raguwar 'ya'yan itatuwa, ya halatta yi. Tabbata gane karatu. Mutum dawarsa ta zo, kai taka bata zo ba, sai ka ce to nawa ka sai wannan dawar tawa da ta gonarka? Sai a auna taka, sai ka ce to ni kuma na sai ka dada kaza, ko na sai ɓangare kaza da wannan tawan haka da sauransu. An halatta wannan saboda a samar da amnu a tsakanin mutane. In aka ce a yi rance, ta iya yiwa wasu abubuwa su gindaya, a ta samun matsaltsalu, a cika kotuna. Ya ranci dabino na buhu guda bai damu da shi ba, ya karɓi kaza bai damu da shi ba, ya yi. To dan a rage wannan fitar sai shari'a ce wannan rangwamen. Shi yasa suke cewa bai'ul araya yana daga cikin cinikin da aka yi istisna'insa daga cikin bai'ul muzabana. Ya fita karatu. Allah ya ba mu ikon kamanta. Hadisi na gaba, an Abi Huraira radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam rakhasa fi bai'il araya bi qarasiha min at-tamri فيما دون خمسة أوسق أو في خمسة أوسق، متفق عليه. Wani hadisin na Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu yake cewa anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam rakhasa fi bai'il araya. Annabi ya yi mana rukusa, an san me ma'anar rukusa, ya yi mana rukusa a cikin bai'ul araya bi kharasiha, ta hanyar kirdadanta, min tamri, da dabino busassi, amma ya kasance fi ma duna kamsati ausiki, abin da bai kai ausiki 5 ba, au fi kamsati ausiki, ko kuma a cikin ausiki 5 kadai. Muttafaqun alai, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito hadisi. Kun ga za ka fahimci shari'a ko hikimar lalle an yi ne ga wanda zai ci, ba ga mai siyarwa ba. Shi yasa aka ce duk wanda ya zo ya yi araya sama da ausiki 5, to ya aikata haram, ya kuma muzabana na ba ta gane, ya zama haram. Ka iya buƙatar ka ga iya kaza da wuya ta wuce ausiki 5. Wala Allah in kai na ausiki 5, kafin ka cinye kai ma da Allah ka samu ɗanyen ko ka yi kaza ko makamancin haka. Na fata an gane. Amma akwai ruwaya da ta zo wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ɗaya Jabir yake cewa na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi rangwame wajen bai'ul araya, ko dai wusqun wal wusqaini wa thalathatun wa arba, ko dai ausiki ɗaya ko ausiki biyu ko ausiki uku ko huɗu. Sai wasu malaman suke ganin duna kamsin ɗin kenan, ma'ana ya tsaya huɗu, kada a wuce biyar, daga ɗaya zuwa huɗu. Idan mutum ya yi wannan to ya ishe shi ya samu ya ɗanci ya yi amfani da shi. Amma in ya sama da haka to lalle ya aikata haramu, bai halatta ba. Allah ya samu dace. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيع الثمار حتى يبدو صلاحها. نهى البائع والمبتاع. متفق عليه.
وفي رواية: وكان إذا سئل عن صلاحها قال: حتى تذهب آفتها. Wannan hadisin na Abdullahi bin Umar radiyallahu ta'ala anhu, Allah yarda da su, kala yake cewa naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hani an bai ithimar, a siyar da 'ya'yan itatuwa, a siyar da yabanya, ko kan mu takaita shi da 'ya'yan itatuwa, hatta ya badu salahuha, har sai ta nuna alamar za ta kai. Nahal ba'i'a, ya hana mai siyarwa, wal mubta'a, da mai siya. Muttafaqun alayh. Haramun ne ka siyar, haramun ne a siya. Wa fi riwaya, a wata riwaya, wa kana idza su'ila an salahiha, in aka tambayi Annabi yaushe ne za mu iya fahimtar cewa za ta kai, sai Annabi ya ce hatta tadhhaba afatuha, har sai duk wani matsaloli da wasu cututtuka da kuke gani a jikinta ya kau. To a daidai wannan lokacin ana sa ran cewa za ta iya kaiwa. Kun ga kamar hadisin na nuna mana cewa haramun ne mutum ya sai da yabanyar da ba ta kai ba, sai ta kai wani lokaci. To a daidai wannan lokacin sai a sa ran insha Allah wannan yabanyar za ta kai. Amma mutukar ba ta kai wannan lokacin ba, to lallai haramun ne mutum ya siya. Na fatan gane. Su kamar ka ɗauki mangwaro, lokacin da ya yi kutse ya yi huda ɗin nan, shi kutse ake cewa hudarsa ko, in ya kutse ya fito gaba ɗaya ya ‘ya'ya a haka, sai ga ‘ya'yan sun cika bishiya fal. Amma in bai kai ga bara ba, to na yayin mangwaro za su iya samun matsala, za su iya yaushi, za su iya yalo, wasu cututtuka ne da wasu karatu suka iya faɗa musu. Amma galiban idan ya bura a kan bishiyarsa, in ma cuta ce ta zo kawai sai ka zo ka yi sauka masa, ka rakarkato abin ka kasa na.
Nan namu ta za mu ahatuha ne ba afatu.
To, ban ji ba.
Ahatuha ne namu ba afatu ba.
A fatu na ce.
Na'am.
To, abin da baki na ya faɗa, abin da ido na ya gani ba shi ya faɗa ba. Hatta ya zahabu afatuha ko? Ya ahatuha, abubuwan ni kuma afatuha nake cewa.
Ahatuha. Yawwa, na'am.
To abin da baki na yake gani ba ido na yake gani ba shi baki na yake karanta ba. Hatta ta zahaba ahatuha ko haka?
Na'am.
Na sai nake canja ha'un da fa'u.
Fa.
Na Allahu musta'an. Idan ya kai wannan buraɗin, kana ɗinke abinka ka karkaɗe shi, za ka iya samun guri sai ka nika shi, zai kai kuma sai a iya siyar da shi. Wanda inda bai kai wannan matakin ba, idan matsalar ta fada masa, to sai dai kai ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma sallim sallim, ba ka da wata dama da za ka yi masa, ko ba haka ba? Haka misali, idan shinkafa ta fitar da kai ko dai ta fara girma ta yi yabanya, a ta daidai wannan lokacin ko da ruwan sama ya ɗauke, za ka iya sawa a yi maka ban ruwa kuma ta kai a samu abin da ake so. Amma idan tana ƙarama tana kaza, sai matsalar ta zo ruwa ya ɗauke, wal'alla kafin a yi waye da sauransu sai ga ta samu matsala, sai ga kaza, sai ga abubuwa su gigin ɗaya da sauransu. Ina fata an gane. Allah ya samu dace. Saboda haka wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Bai halatta ba a siyar har sai lokacin da ya ka fahimci cewa wannan 'ya'yan itatuwan za su kai, za a iya girban su, za a iya ɗiban su, za a iya kaza da sauransu. Kuma kowane tsirrai idan ka tambayi manomansu za su iya gaya maka, su sun sani, suna gani za su ce lallai wannan yabanya ana sa ran za ta kai, suna gani za su ce lallai wannan yabanya ba za ta kai ba. Kamar yadda a wannan shekarar aka rinka wa dawa hukunci ko cewa in dai dawa ba ta fitar da kai ba bayan ɗaukewar ruwan nan da kuma ruwan da aka yi guda biyu na ƙarshe, in dai ba ta fitar da kai ba, to ana sa ran sai dai ka tanadar wa jaki ko doki, karan za ka samu kawai, amma dai ba za ka samu tsaba ba. Ina fata an gane. Amma in dai ta fitar da kai, to insha Allah ana sa ran za ta kai, za a samu da sauransu, za a samu tsaba. Ina fata an gane. Sai da haka su manoman Da masana duk sun san haka. Na sannan a waya ta ƙarshe wanda yake cewa har sai wani aibu da wani kaza da zai iya sa ta samu matsala sai ya kauce. Haka ba zai yi yabanya ba ta da lafiya ka zo ka ce za ka yi cinikin ta, a'a, yi ƙoƙarin yi mata magani, yi ƙoƙarin ta yi kaza, ta kai yanayin da alhamdulillah za ta iya samuwa, sai ka zo ka siyarwa da mutum. Amma ba ta da lafiya, ba ta da kaza, ka zo ka siyar mutu ko kai rai ko kai, kaga shi ma ya sai abin da ba ka da tabbas a kansa, sai zama akwai matsala. Wa an Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam naha an bai'i thimar hatta tuzha. Qila wa ma zahuha? Qala tahmaru wa tasfaru. Muttafaqun alayh wal lafdhu lil Bukhari. Wani hadisin da Anas bin Malik radiyallahu anhu ya rawaito shi daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, naha an bai'i thimar, ya hana a sai da 'ya'yan itatuwa ko a sai da yabanya, hatta tuzha, har sai ta bura. Kila aka ce wa ma zahuha, me yake nuna cewa ta bura ko ta kai? Kana ya ce tahmaru, ko dai ta rinka ɗan jaja jaja, wa tasfaru, ko kuma wata ta rinka ɗan yalo yalo. An gane, muttafaqun alayh, Imam Bukhari da Imam Muslim ya rawaito. Wal lafzu lil Bukhari, wannan lafazin Imam Bukhari ne. Akwai 'ya'yan itatuwar da ko nau'i na tsirrai su waɗanda abin da ake musu hukunci da fahimtar salamuha shine fitar da huda. In dai sun fitar da huda, to insha Allah ana sa ran tasu. Kamar wake fari, a rage wake ya banyaye ya ko ya yi huda, to insha Allah ana sa ran wannan ya waken zai yi 'ya'ya. Amma da zaran kafin ya yi huda, wala rajaman bilgaibi ne, zai iya yi, zai iya kin yi da sauransu. To akan samu wasu tsirran bayan shi waɗanda su ma in dai sun fitar da wannan hudar ko kaza ko makamancin haka, to insha Allah ana sa ran za su haihu. Kuma kaga huda wata ka ganta jaja jaja, wata yalwa yalwa, ya danganta ga irin nau'in tsirran da yake yi da take jikinsa. Na fata an gane. Saboda haka kenan kowane tsirrai akwai hanyar da za a bi a fahimci salamuwa, a fahimci cewa wannan zai iya kaiwa, wani ta can, wani ta nan, wani ta kaza da sauransu. Na fata an gane. Haka kenan hadisan gaba ɗaya suna nuna mana cewa bai halatta ka siyar wa mutum abin da ba ka da tabbas, ba ka da zannin raji akan cewa waɗannan abubuwan za su kai, ka ɗauka ka siyarwa da wani. Shari'a ta haramta wannan. Na fata an gane, shari'a ta haramta wannan. Dole ya zama abu ne wanda yake kai ma kana da tunanin ko kana kyautata zaton cewa za ka amfana, sai ka ɗauka sai ka ainihin siyarwa da wani. To in ba a fitar da wannan abun ba, ba ana jin tsoron wanda suke da ilimi akan abun ba. Shi wanda yake da ilimi akan abun da ya zo ya ga abun da ba zai ce ba zan siya ba. Amma akan iya kirawo wani da bai da ilimi akan abun sai a siyar masa, kaga an cuce shi, ko ba haka ba? Daga zarar abun ya zo bai kai ba, shikenan ya kai kara, tambaya za a yaushe aka yi ciniki? Ai an yi ciniki ne lokacin da kaza kaza, sai a ce to wannan cinikin bai yiwu ba, a kuma masa da kuɗinsa. So da an yi cinikin ɓatacce, lokacin da aka yi cinikin abar ba ta nuna cewa za ta kai ba, yabanyar ba ta nuna za ta haye ba, aka kulla ciniki akan haka, saboda haka sai a koma masa da kuɗinsa. Ina fata an gane. Kaga shari'a tana kallon kowa da kowa, ba wai iya wasu ke bantattu ake kallo ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Barakallah.